العالمين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 17 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1441 Hijiriya, wanda shine ya dace da 15 ga watan Nuwamba, shekara ta 2019 a lissafin Turawa. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na Alfusul fi Siratul Rasul sallallahu alaihi wasallam na Imam Ibn Kathir, Allah ya masa rahama. Yau za mu tashi bayani dangane da silahuhu, fasali akan silahuhu. Silah ana nufin kayan yaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam, alatul harbi, abubuwan da yake amfani da su idan zai je yaƙi. Malam ya ce wa kana lahu min alatil harbi thalathatu armahin wa thalathatu aqwasin wa sittatu asyafin, minha dhulfiqar tanaffalahu yawma badrin, wa dir'un wa tursun wa khatamun وقده غليظ من خشب وراية سوداء مربعة ولواء أبيض وقيل أسود. النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنا ما لن يكاو yana da kayan yaƙi kamar haka. Salasatu armah, armah jam'i ne na arrumh, kibiya guda uku. Sannan yana da kwari da baka, irin wacce ake amfani da ita, itace ɗin nan wanda ake sa masa tsirkiya a sa kibiya a jiki a ja, yana da shi ma guda uku. Sannan yana da takuba, shine asyaf, jam'i ne na asaifu, shi ma yana da guda uku. Daga cikin sunansu akwai Zulfiqar, sunan takwabinsa, kamar yadda na yi muku bayani a satin da ya gabata cewa su kayayyakin suna sa musu suna, wanda ya same shi ranar yaƙin Badar. Yana da rigar yaƙi, silke ta yaƙi da ake sawa, ko soja yana da irin bullet proof ɗin nan ko? To su bullet proof ɗinsu a wancan lokaci, tunda ba bindiga ba ne, riga ce ta silke ta yaƙi ta yadda ko an sari mutum da takwabi, ƙarfe ne, sai dai ka ji takwabin ya yi ƙara, bai zai taɓa jikin mutum ba. Sannan yana da zobe da yake amfani da shi. Sannan yana da wata ƙwarya, babbar ƙwarya da ita ake tafiya ko zan ɗiban ruwa, shan ruwa, guda uku. Ai wannan wata itace kai, babbar ƙwarya haka ko akwashi na itace babba. Yana da tuta wacce ake ɗagawa babba ana tafiya da ita idan an je yaƙi, wanda tana da shef guda huɗu, tana da shef guda huɗu, shine murabba. Akwai wata tutar kuma fara, wasu sun ce baka ne, da dai alama ce tasa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam idan zai je yaƙi din. Waɗannan takuba guda a wannan kibiyoyi guda uku da Imam Ibn Kathir ya faɗa, Annabi da kansa yake amfani da su, ba a ran na wani yake yi ba in zai tafi yaƙi.
Ya same su ne a lokacin da aka je yaƙin, aka yi yaƙin wani Yahudawa na Bani Qainuqa. A cikin makaman Bani Qainuqa annabi ya same su. Kuma daga cikin bakansa sunan shi akwai wanda aka samu suna Rauha. Wannan kwari da baka da aka faɗa, akwai mai suna Rauha, akwai mai suna Shauhat, akwai mai suna Safra. Waɗannan guda uku ɗin da aka faɗa duk sunannikin kwari da bakan da yake amfani da shi ne. Yana da garkuwa. Kamar yanzu akwai hular kwano ko? Hular kwano ana sa ta ne ko da wata musiba za ta samu ka, saboda kai yana da muhimmanci a jikin mutum. To sai a sa wannan hular ta kwano, sai a lulluɓe kai da ita. To shi ma yana da garkuwa da yake sawa a ka. Amma ita wannan garkuwa a hannu ake riƙe ta, kamar lema haka take, wanda ko an zo za a sari mutum sai haka, sai rinka sawa yana kwaba da ita haka. To tana da hoton kamar kan rago, kamar kan rago mai ƙaho haka. Haka dai abin da za a amfani da shi don nuna barazana idan wato za a amfani da shi. Amma an ce daga baya annabi ya daina amfani da shi saboda yana da wannan sifa ɗin, sai ya canja wani. Wannan takwabin nasa mai suna Zulfiqar, Allah ya nuna masa tun a mafarki, Allah ya nuna masa wannan takwabi ɗin a ranar yaƙin Uhud, kamar yadda riwaya ta zo, riwayar Imam Bukhari da Muslim daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya yarda da shi. Manzo Allah yake cewa ra'aitu fil manami, na gani a cikin bacci kamar gani nan, anni uhajiru min makkata ila ardin biha nakhl, ina yin hijira daga Makka ina tafiya wani gari ko wani sasanni wanda duk dabinai ne a wurin. Yace sai tunanina ya tafi akan cewa garin Yamama ne ko garin Hajar. Fa zahaba wahali ila annaha al-yamamatu aw Hajar, ni na ɗauka Yamama ne ko na ɗauka Hajar ne. Fa idha hiya al-madinatu Yasriba, sai gashi ashe garin Madina ne. Dama ana cewa Madina Yasriba. Yace a wannan mafarki na gani, wa ra'aitu fi ru'ya hadhihi anni hazaztu sayfan, na ga ina girgiza wani takwabi da na kada shi na girgiza shi, fanqata sadruhu, sai ainihin wato takwabin nan marikinsa sai ya karye. Sai ya ce ashe fassarar mafarkin Allah yana nuna mun cewa za a je yaƙi da musulmi ne ranar yaƙin Uhud, kuma za a kakkashe musulmi da yawa a cikinku. Da haka karyewan takwabin annabin nan sallallahu alaihi wasallam yana nuna mana wato wata karaya ce da za ta samu musulmi, sai Allah ya nuna masa shi a babi na mafarki. Yace sai na daɗa girgiza takwabin kuma du. Yace fa'ada ahsana ma kana, sai takwabin ya dawo sama da yanda yake, ya gyaru. Na ga ya ainihin wato dawo lafiyayyen takwabi. Yace sai aka fassara mu wannan mafarki, ashe bayan an kakkashe mu a Uhud, an samu abin da ya same mu a Uhud, to kuma Allah zai dawo ya gyara mana al'amuran mu, musulmi za su samu buɗi kuma za su samu haɗuwar kai. Shine alamar dawowan takwabin nasa lafiyayye karo na biyu.
Yace kuma sai aka daɗa nuna mun naga shanu a mafarkin. Wa ra'aitu fiha aidan baqaran. Sai annabi ya ce wallahu khair, lalle Allah yana tattare da alheri, Allah shine mai alheri. Yace ashe mutane ne ake nuna mun a hoton wannan shanu, mutanenmu ne muminai da suka je yaƙin Uhud. To alherin da Allah ya mana shine bayan yaƙin Uhud musulmi sun samu alheri sosai. Shine ya ce wallahu khair din a cikin mafarkin. Yace kuma wannan ya tabbata ne wa sawabu sidqi alladhi atana Allahu ba'da yawmi Uhud, yawm Badr kai. Sakamakon gaskiya Allah ya ba mu lada akan gaskiyar da muka yi lokacin da muka tafi wato yaƙin Badar. To wannan takwabin da aka faɗi labari annabi ya karkaɗa shi ya girgiza shi, shine ake ce da shi Zulfiqar. Kenan kaga Allah ya nuna masa sallallahu alaihi wa sallama takwabin har a bacci. Kuma mafarkin annabi gaskiya ne, ba irin mafarki na ba ne da naka. Sau da yawa wani lokacin Allah zai nuna manzon Allah wani abu sai nuna masa shi a mafarki. Daga cikin makaman da ya samu daga Banu Qainuqa, takuba ne aka faɗa guda uku. Akwai wani takobi ana ce da shi Qula'i, saifun Qula'i, akwai saifun Battar, akwai Qula'i, akwai Battar, akwai Hanif. Hanif duk sunan takuban annabi ne sallallahu alaihi wa sallam. Anas ɗan Malik ya ba mu labarin irin yadda takwabin annabin yake. Ɗaya daga cikinsu ya ce takwabin annabi sallallahu alaihi wasallam a mariƙar takalmin takwabin akwai azurfa a cikin takwabin annabi sallallahu alaihi wasallam. An yi masa kwalliya da wannan azurfa ɗin. Daman suna yin wannan ko don a yi masa kwalliya ko kuma don a samu mariƙa mai kyau. Akwai rigunan yaƙi da ya samu daga Banu Ƙainuka ɗin har yanzu. Akwai sa'adiyya, riga ce ta yaƙi silke, sunanta sa'adiyya. Akwai kuma fadda ko fidda, shi ma riga ce. A ranar yaƙin Uhud an ga riguna na yaƙi guda biyu a jikin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ya saka su gaba ke ɗaya saboda kimtsi irin na yaƙi. Haka ranar yaƙin Khaibar ma an gan shi da riguna guda biyu. Ya sa wata riga ta yaƙi mai suna Zalfudul da kuma wata riga mai suna wato Sa'adiyya sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a taƙaice sunan takuba da kibau-kibau da annabi yake da shi wanda ya amfani da su a wajen yaƙi, wanda bayan ya bar duniya gidaje na tarihi da gurin ajiya sun tabbatar da haka ɗin sallallahu alaihi wa sallama. Sai kuma fasali da yake magana rusuluhu ilal muluk. Annabi yana da ɗan aike da ya ta aikawa zuwa ga sarakuna. Manzo Allah yana aika sako zuwa ga wani mai mulki ya gaya masa ya ji tsoron Allah, a yi kaza a daina kaza, ko musulmi ne ko ba musulmi ba. Idan musulmi ne yana da daman ya kira shi ya ce masa a yi kaza a bar kaza. Shi kam annabi ne sallallahu alaihi wasallama, shi general ne, shugaba ne na gaba ɗaya. To kuma akwai sauran masu mulki na ɓangarori, to yana aika musu saƙo, ko dai ka bi ko kuma in baka bi ba a shirya a je a saka ka bi a dole. A lokacin musulunci yana da izza, yana da ƙarfi, yana da ɗaukaka. Kuma idan shugaba ya riƙe darajarsa, ya riƙe kimarsa, To zai samu damar da zai ce a yi kukar a yi. Amma in ya zama shi kansa bai da gaskiya, ko ana kama shi da rashin gaskiya, ko kuma son zuciya ko ra'ayi, to sai ga darajarsa tana sauka idan mutane, wanda bai zai iya ba da umarni ba. Ga misalai nan, annabi ya tura 'yan aike zuwa ga masu mulki na ƙasashe a lokacin shi. Ya ce faslun fi zikiri rusulihi ila mulukil afaki. Fasali ne da yake magana akan an yi bayani dangane da aika 'yan saƙon annabi sallallahu alaihi wa sallama wato zuwa ga sarakuna na sasanni. Ya ce arsala sallallahu alaihi sallama Amru bin Umayya ad-Damri ila Najashi bi kitab, fa aslama radiyallahu anhu wa nawwara darihahu. Annabi ya aika wani mutum mai suna Amru bin Umayya ad-Damri, sahabi ne, manzon Allah ya aika shi zuwa gurin Najashi da takadda na saƙon Allah da wasiƙa. A matsayin manzon Allah na ɗan aiken Allah, ya ce aje a kai wa Najashi sarkin Habasha a mata. Haka kai masa takaddar Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya musulunta. Kaga saƙo yayi kyau. Aka ce Allah ya haskaka kabarinsa, wa nawwara Allahu darihahu, Allah ya haskaka wato a kabarin shi. To Najashi musulmi ne, kamar yadda riwaya ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika takarda wa Kisra, sannan kuma ya aika wa Kaisar, ya aika wa Najashi, duka ya tura musu takardu na ainihin wato jan kunne da kuma a dora su akan turba wacce take musulunci ya so. Najashi dai ya karɓa. Kit kit ya murkushe ta, ya tsatsaga ta, ya ce ka je ka ce an yayyaga takardarsa, sabara a saurare shi ba. Kisra kenan. Labari ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga abin da wannan sarki ya maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah ku sai ya kekketa mulkinsa, Allah sai ya kekketa mulkinsa. Fa mazzaqa Allahu, fa mazzaqahu Allah. Addu'a biye masa, ya Allah ka kekketa shi kamar yadda ya kekketa takardar nan, sannan ka kekketa mulkinsa, ka wulaƙanta shi. Insha Allah ku Allah ya karɓi addu'an nan. Fa mazzaqahu Allah wa mamalikahu. Allah Ubangiji ya kekketa shi, ya kekketa mulkinsa gabaki ɗaya da abin da ya mallaka. Kullu mumazzaqin bi da'wati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam alaihi bidhalika, saboda addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi masa a kansa. In dai annabi ya maka wani addu'a to sai ta karɓo. In dai annabi ya maka wani addu'a to sai ta karɓo. Haka Imam Bukhari ya rawaito da Abu Ubaid a cikin littafin Al-Amwal, da Imam Nasa'i cikin Sunan Al-Kubra, da Imam Ahmad da Imam Al-Baihaqi cikin Dalail an-Nubuwa, Ahmad a cikin Musnad, riwayar Ibn Abbas. Addu'ar da annabi din yayi masa ya zo a riwaya ce shi ma mursala, riwayar Sa'id bin al-Musayyabi. To amma Sa'id bin al-Musayyab malamai suna ɗaukan maganarsa kamar mausula ce, kamar daga annabi ne sallallahu alaihi wa sallama a wasu riwayoyin. Sahabi na gaba shine Hatib ibn Abi Balta'ata. Wa arsala huwa ba'atha wa Hatib ibn Abi Balta'ata ila al-Muqawqis malik al-Iskandariyya wa Masr, faqaraba wa lam yuzkar lahu islam, wa ba'atha al-hadaya ilayhi sallallahu alaihi wasallam wa tuhaf. An aika Hatib ibn Abi Balta'a. Kun san Hatib ibn Abi Balta'a, mun karanta kissarsa sau da yawa. Sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Shi kuma an aika shi zuwa ga wani sarki da ake ce da shi Muqawqis. Muqawqis sarkin Iskandariya, Alexandria kenan a yanzu, da kuma Masar ɗin gabaki ɗaya. Yanzu Alexandria, Iskandariya kenan da Larabci, wata jiha ce daga cikin jihohi a ƙasar Masar, Egypt. To shi Al-Muqawqis a wannan lokacin shi yake mulkan Misra, yake mulkan Alexandria, Iskandariya kenan. To shi ma annabi ya aika masa takarda a lokacin ba musulmi ba ne, ya ce ka musulunta ka kuɓuta. Saura kaɗan shi ma ya matso sosai, ana tunanin dai zai karɓi musulunci, amma walam yuzkar lahu islam, ba a ambaci cewa ya musulunta ba. Wannan kam shi kam sai da ta kai ga annabi ya tura wato masa kyaututtuka, ya tura masa me? Kyaututtuka, shine at-tuhaf wal hadaya, abubuwa na jan hankali, cewa a aika masa annabi yana masa da'awa kuma ga wannan ya ce a bashi. Saboda musuluntar mai mulki ko basarake ya zama yana yin musulunci ba ƙaramin nasara ba ne ga Islam. Kuma kun ga wannan yana nuna cewa ashe annabi yana da siyasa mai kyau ta da'awa. Wani wurin aje da yaƙi, wani wurin kuma a kashe kuɗi a aika don a karɓi musulunci. So wannan ya kamata a rubuta shi cikin kyawawan ɗabi'a da musulunci ya karantar. Ya halatta ka ɗauki wani abu ka bayar don ka ji hankalin mutum. Yanzu ko arne ne kake mu'amala da shi, ka rinka kashe mai kuɗi kana kyautata masa don ya ga kyawawan ɗabi'arka, sai musulunta. Sai musulunta. Wallahi akan dukiya sai musulunta. To mu yanzu kaga mu riƙe na cikin ma tukunna, mu iya riƙe masallatan mu ma tukunna, ballantana mu tara kuɗi mu aika wa wani. To wannan shine cikin hikimomi da suka yi sa in za a je wa'azi na maguzawa ko za a je wa'azi na kafirai, za a je a shigo da su musulunci, ake so a tara taimako, a tara kuɗi, a tara kayan abinci, a tara sutura, a tara yadudduka, a tara kaza. In an je a ba su wannan kyaututtuka ɗin, ba wai za su musulunta ne wai a ce ai za su musulunta saboda abin duniya ba. A'a, kyautatawa ce. Shi ɗan adam idan kana kyautata masa sai ji yana son ka. Shi yasa manzon Allah ya faɗa a cikin hadisi ya ce tahadu tahabu, ku rinka ba da kyauta sai ku samu soyayya a tsakaninku. Ko akuya ce ba taka ba, kullum zaka wuce kana jefa mata ganye, wallahi sai ta soka, wallahi. So duk wanda Allah ya bashi dama a duniya, in yana so ya samu jama'a a so shi a ƙaunace shi, to ya saki abin hannunsa. Wallahi tallahi in ka saki abin hannun kana ba wa mutane, to su za su yi gadin kama, kuma ba za su taɓa barin wani abu makaruha ya taɓa ka ko a kasuwa ko a gida ko a ina. Amma Allah ya baka suna kallo kana cikin ni'ima kuma baka yi musu, su kuma Allah bai ba su ba, kai kuma Allah ya rufa maka asiri, amma ka riƙe baka bayarwa. To akwai matsala. Shi annabi ya samu karbuwa a wajen mutane, za ku ga hatta kafirai akwai masu son sa saboda yana bayarwa. Yanzu sai na Abubakar wata rana an zo za a yi musu wulakanci, kafirai sun shirya malam za su wa musulmi wulakanci. Wallahi malam suna zuwa sai suka hango sayyidina Abubakar, suka ce a'a mu juya kawai. Suka ce ai wancan mutumin, ai mutuncin da ya mana, mutunci da yake mana, ai ya fi ƙarfin wulaƙanta shi ai, ko da yana tare da Muhammadu, ko da yana musulunci. A lokacin me ya kuɓutar da su? Ihsani da kyautatawa. A gaban ku fa muka karanta annabi ya zo wata rana, wani mutum, mutumin ƙauye ne fa ya zo. Kawai annabi ya ce ga raƙuma 100 daga nan gurin kora suka tafi da su, raƙumi 100, saboda tsabar iya siyasar da'awa.
Wanda a lokacin a cikin sahabbansa akwai masu buƙatar raƙumi ɗaya, raƙumi biyu, amma ya haɗa guda 100 ya ba wani saboda wani gari za shi. Mutumin nan wallahi da ya je sai ce kai jama'a, daga ƙofar gari ya fara cewa jama'a ni fa na dawo daga wajen mutumin da baya tsoron talauci, ku musulunta. Raƙumi 100 ya bani. Har yake ce annabi banda ya karfa amin izgilanci. Annabi ya ce kwashi. Layya fa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo layya, sai ya yanka dabba 100 a karmakalla. Dabba 100. Kana jin dan ya cinye naman ne? Dan ya koya wa mutane kyauta da bayarwa. Muku yanzu mutum yana da mata biyu, uku, huɗu ma a gida, sai ya nemo wani ɗan bijimi gashi nan gashi gashi nan, ko ya nemo wani rago sai ya yanka ya ce a haƙura a bi, kuma yana da miliyoyin kuɗi a kwance a cikin account. Ka saya da yawa ka yayyanka a bawa makota, a bawa abokanai, 'ya'ya su ci, kowa a taimaka, shekara sau ɗaya ne. Amma mutum gani yake in ya cire wannan kuɗin ya yi wannan abun ya yi asara. A gyaran katangar gidanka kaɗai sai ka kashe kuɗin rago 25. Wutar gidanka kaɗai da za ta lalace ka zo wani abun Allah ya ɗora ma sai ka kashe wasu kuɗin a iska. So mu koyi kyauta daga sama har ƙasa. Saboda kyauta annabi fa yake ajiye mutane, sun san mai kyauta ne, yake ajiye mutane suna zaune a kawai a masallacinsa. Talauci ya zauna da su, ba ci ba sha ba ana, a gidansa za a fito musu shi. Riga ce wani ya ɗauka ba shi, wani masara ke riga mai kyau ya ɗauka ba shi, wani sahabi ya gani ya ce yana so, da ya koma gida ya ciro ya ba shi ita ya ce gashi. Har sahabbai suka yi mai faɗa ce ya za ka karɓe wa annabi kaza kaza. So mai mulki shi mu'amalar da ake masa ta daban ne. Babu laifi idan za ku je da'awa ko za ku je karantarwa, akwai wani sarkin maguzawa ko sarkin wata ƙabila, ku yi masa ɗinki mai kyau, ku yi masa riguna irin na sarakuna, ko da yana kafirin ne. Kar wani ya ce za a je a ba arni kuɗi, baka da ilimi. Ana ba arni kuɗi sosai ma, ko mu'allafatu qulubuhum ne ai. A yi masa ɗinki mai kyau, a haɗa masa abin arziki, inda kuɗi ma a haɗa masa. Kawai a ce gashi nan an zo a gaishe ka ne, ko da bai bari aka yi wa'azi ba, a bashi. Ba gashi nan ba shi sa yanzu suka fi mu, kiristocin suka fi mu a nan jihar Kano, ba wai wani guri ba. In na gaya muku labari wallahi inda tausayi da damuwa a ran kula sai kun yi kuka. Akwai garuruka daga nan yanzu bai minti 30 ba, minti 40 na je da mota zan iya isa gurin. Wallahi alazim ina gaya muku, wallahi musulmi bai isa je wa'azi ba. Allah, Hausawa ne wannan maguzawa sun zama kiristoci, an shige su akan abin duniya. Ƙauye ne ba rijiya, sun je sun yi musu bohol. Duk bohol ɗin da aka sai a rubuta Yesu Almasihu, an tona musu kaza. Ga wannan ka gan shi na gashi na wannan bawan Allah, shi shaida ne. Ko kwanan nan ya je wani ƙauye, ya je zai ɗebi ruwa suka hana shi, tunda shi musulmi ne. Ba zai, gashi nan gashi a gabana gashi nan. Suka ce ba zai ɗiba ba sai ya kira sunan Yesu Almasihu, kuma sai ya ce ya yi imani da Yesu Almasihu. Yarinya ce ƙarama aka turo masa, ya ce sai musu ya mata siyasa, ya ce ai ni na fi ki imani da Yesu Almasihu, ai ni na fi ki imani, ni musulmi na yadda da Yesu Almasihu, ai ku ne shi kaɗai kuka yadda da shi, ni ko na yadda da shi, na yadda da Muhammadu. Akwai garin da muka je za mu yi wa'azi suka hana mu shiga. An yi bayani wata rana a karatu a nan jihar Kano. Kuna fahimta na? Ina faɗa a jihar Kano don ku sani, ku san akwai aiki a gabanmu da sarakunanmu akwai aiki a gabansu. Suka ce ba za a yi wa'azin ba. Na ganin muna da ƙattun masallaci ana ta abin nan, mu musulmi ne, ana waye ana waye, amma a nan jihar wallahi malam wani gurin in ka je Enugu sai ka fi samun sauƙin wa'azi, ka shiga wurin su sama da wuraren mu da muke da su nan Allah. Kuma da Hausa za su yi ma magana ba da wani turanci ba, maguzawa ne kuma 'yan Kano ne, kai ma baka fi su asali ba.
Ika ce me kuke mana? Sai wa'azi, me kuke mana? Mutanen garin suke, me kuke mana? Wanda cijo ya ce bari maka bayani, ya ce kaga a nan garin ba mu san iya adadin yaranmu, 'ya'yanmu, 'yan mata da aka ɗauka aka sama musu makaranta. Mu nan ba mu da makaranta, an zo an gina mana makaranta. Da suka gama makarantar su ta firamare sai aka ɗauke su aka kai su Jos, aka kai su Kaduna, aka kai su kaza, aka kai su Enugu, aka kai su Onitsha, aka kai su kaza. Suka yi makarantar gaba da sakandare, suka karanta karatun nursing, suka karanta karatun kaza, suka karanta karatun kaza. ‘Ya'yanmu ne 'yan ƙauye amma sun zama mutane. Wasu suna aiki a can, wasu an dawo da sunan Kano suna aiki. Ko me kuka mana? Sai ku zo ku yi mana, ku musuluntar da mu, masallaci ma ya gagara. Yanzu sai mu je mu yi ta wa'azi, mu yi ta wa'azi, in mun musuluntar da su kaza, sai su ce to ina za mu yi sallah? To sai a fara kame kame, ba komai, za mu turo a gina, za mu turo a gina, ba za a sake komawa ba. Da haka komawa suke ruwa wallahi. Ka san me yasa? In ka je kai wa'azin ka gama ka dawo, to ina za ka samu kuɗin da gina musu masallacin? Wanda kai kanka masallacin ma a nan kake kula da shi ma tashi hankali ne. Share masallaci da bashi mai kaɗai da za a zuwa masallaci a yi sallah a yi karatu ya gagari musulmi. Kowa ya makale ya riƙe. To ya za ka cire kuɗi ka kai wa wani? Ka gagara. Ya ce wala ba ku isa ba, ba za ku shiga garinmu ba. Coci malam sai ga sun gina musu coci mai kyau, sun sa janareto stand by, sun sa musu kayan kallo da majigi. Malam a ƙauye sai ka je ka gansu a cike suna kallo. In magariba ce ka rabu da ɗan ƙauye da kallo, bango ne guda za a yi malam ana sa musu fima-fimai na Yesu Almasihu. Kai bari in gaya muku, wallahi tallahi akwai ƙauyuka na Fulani, ba Fulatani sai ka ga Kirista ne. Nan ina da device da aka kawo shi, aka je aka yiwo shi daga China. Device ne wanda yake yana amfani ne da solar, kamar waya ce, kamar ɗan rediyo ne, memory ne a cikinsa. Zuwa aka yi aka fassara Bible ga baki ɗinsa da Fulatanci, aka yi ta waƙoƙi na Kiristanci da Fulatanci, aka yi ta zagin musulunci da Fulatanci, aka ta kawo shiboyi duk da Fulatanci. Kiristocin nan idan sun shiga cikin Fulani sai su ja su, su taimaka musu, su musu kaza, su musu kaza, sai su rarraba musu wannan. Ba Fulatani yana kiwon shanu a cikin daji, yana riƙe da wannan ɗan na'urar, yana jin waƙe-waƙe, yana jin kaɗe-kaɗe. Da kunne na wata rana na ji wani Bafulatani ma yana ji. Abun ina da shi a gida har yanzu. Kawai ɗan ƙaramin abu ne haka kamar waya, amma wallahi abun sola ne a jikinsa, kuma komai ina gaya maka komai a cikinsa akwai. An loda masa wato karatuka irin na Kiristanci. So sai ka zo gurin Bafulatani kana tsammanin naka ne, shi ka je yana Yesu Almasihu. A nan gurin kun gani, a nan kwanan nan aka yi ta nunawa. Me aka yi? Ba abin da aka yi. Ba a nuna wani fasto ya zo da ambulance yana bin musulmi mata sun saka hijabi yana ba su ba. A ga mace ta fito ta ce ai mun gane yaudaran mu ake yi, addinin Yesu Almasihu shine addini. Aka nuna wani musulmi bahaushe da babban riga da komai. Na rantsi da Allah ko in ka gan shi a masallaci sai in ka gan shi kai mai sallama ka ɗauka dan uwanka ne. Yana me za a yi da musulunci? Me za a yi da addini yaudara? Ku zo ku yi imani, muna muku bishara da addinin Yesu Almasihu. Aka yi ta yaɗawa satin nan da ya wuce, sati biyu, sati uku, duk kun gani a waya kuwa. Amma me aka yi? Me aka yi? Ka gaya min me aka ɗauka na mataki. Suna nan suna yi, ba za su daina ba saboda sun san muna da rauni. Yanzu wannan yaran da ake zo ana cewa ana ɗauka, an ɗauki yara, an sace yara guda kaza, wane ne wane ne, an yi wa duk an ta hudubobi, an ta bayani. Saboda waɗanda ya kamata su tsaya su ɗau mataki akan abu ba su mai da hankali akan abu, shi yasa bai zama ba. Shekaran jiya ɗin nan a airport ɗin Kano, shekaran jiya nan aka kama wata inyamura, ta kamo yarinya, ta sato yarinya jaririya yar wata 6. A nan ba za su daina ba saboda me? Manyan ku ba su goyi bayan su daina ba. Ku suke kai farmaki. Mutum ya buɗe baki ya ce wai wai ƴaƴan da aka kama, wanda aka kama ƴaƴansu a kai su kurkuku a ɗaure su ma tukunna. Shugabanka. Kuma a shekaran jiya aka kama wasu kuma, billahi azim malam, sun kamo yara mutum 6.
Za su wuce da su Lagos, daga Lagos kuma za a yi, kuma duk a nan baran dai ake kai su. Shukura a nan baran dai suna nan fa, yaran nan suna nan a nan baran, an sani. Me gwamnan ka yayi, me sarkin ka yi, me waye ɗin ka yi. Wannan fa da aka kama fa, 'yan sanda ne fa suka gano, suka je suka kamo su. 'Yan sanda ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda suka je suka kamo su, kuma 'ya'yan suna nan. A nan aka gaya mana, duk da ina gaya muku rauninmu ne. A rediyo, a jarida an buga, an faɗa a rediyo, aka ce an gano wani fasto da 'ya'yan musulmi ƙanana da 'yan mata sun fi mutum 4,000 a wani kango a wajensa. Aka faɗi sunan kafirin, sunan faston. Aka ce kuma kullum 'ya'yan musulmin nan ya mai da su yana yin zina da su. An faɗa a rediyo, 'yan jarida sun faɗa. Wa ya ɗau mataki? Ya bar su cikin yunwa, ya ɗauki hotonsu ya nuna su a ƙasashen waje, ya ce a turo masa taimako, yana riƙe da 'yan gudun hijira. Duk an sa musu cross a wuyansu a Najeriya, ba a wani wuri ba. Sannan dare ya bi duk ya wacce ga dama ya zina da ita, in bata yadda ba ya mata azaba da hukuma. Duk a ƙasar nan duk an ji. Wannan abin da ya faru, waɗannan abubuwan da na lissafa muku, shine dalilin da ya sa muka haɗa ƙungiya tsakanin malamai da na ahlus sunna da na 'yan bida'a, saboda abu ne da ya shafi ƙasa gabaki ɗaya. Ba muku magana ƙwaya ba, ƙwaya din Najeriya babu inda ake bunko ƙwaya irin Kano, saboda suna da manufa. Kano akwai musulmi, akwai matasa. Nan da shekara 20 duk yaran ku sun zama 'yan ƙwaya. Ba za su iya fitowa siyasa ba, ba za su iya fitowa su je kasuwa su ci abu nan ba, za su iya zuwa jami'a ba. Suna da manufa, kuma duk inyamurai ne suke wannan abun. A yanzu haka akwai ƙwaya ta fi ta biliyan 1 a nan Kano, 'yan sanda sun kama ta, amma fa shari'a wai ake yi da inyamurin da ya shigo da ƙwayar nan, wai ya ɗauki lauyoyi a sake masa ƙwayarsa da sace yaran nan. Muka samu kwamishinan, muka je muka ga kwamishinan 'yan sanda, muka gaya masa ra'ayin wannan bayanin da nake muku, muka kora mai jawabi, ya tsaya ya taimaki Allah, ya taimaki addinin Allah. Muka je wajen director SSS, duka wannan muka yi a matsayinmu na masu da'awa. Amma ba wanda ya sa a WhatsApp ya tura ya ce ga su malam nan sun ji sun yi wannan kwan ba. Muka yi da malamai da 'yan bid'a da 'yan ɗariƙa da 'yan sunna ɗin da waye, duka muka haɗu. Akwai inda muke haɗuwa in mun tashi musiba ta same mu, muna haɗuwa. In mun zo bayanin aƙidar mu kuma kowa yana yi wa almajiransa bayanin abin da iya yarda da shi. Ba mu isa mu ware mu ce mu ne ahlus sunna, mu za mu yi abu kaza, ba za mu iya ba. Kuma gwamnati ma ba lallai ta saurare mu ba, kuma an saurare mu, kuma za ku ga aiki. Daga wannan muka yi wa fadar shugaban ƙasa magana, muka bi ta hanyar matarsa muka yi masa magana, kuma ya saurare mu, kuma muka yi wannan bayanin. Wannan shine yasa dalilin da aka ce to a gayyato malamai, a tara turaku da jagorori na gwamnatin nan, a yi amfani da hutun da ake da shi na Litinin ɗin da ta gabata, saboda suna nan a zaune ba sa zuwa ofis, za a haɗa su gabaki ɗaya da umarnin shugaban ƙasa. A kirawo malaman nan. Aka kira ɓangaren wakilci daga gidan Kadiriya, wakilci daga gidan Tijjaniya, wasu a Bauchi, wasu a Gombe, wasu a Lagos, wasu a ina ne, wasu a Kebbi, wasu a Sokoto. Aka kira malamai, duk muka haɗu muka je. Aka yi kalma fefa fefa, aka yi kusan guda 5. Aka yi magana akan abin da ya shafi lalacewar tsaro, Sheikh Abdul Wahab shi ya bayanin nan. Aka yi bayani akan abin da ya shafi zaman banza da rashin sana'ar yi, wani limamin Lagos shi ya wannan bayanin. Aka yi bayani akan abin da ya shafi harkar ƙwaya da sace-sacen yara, ni ne na yi wannan bayanin. Aka yi bayani akan zalunci da rashin tsoron Allah shugabanni, shi ya ja mana wannan abun, Sheikh bin Usman shi ya wannan bayanin. Aka yi bayani akan muhimmancin yin sana'a, ɗan gidan Ɗahir Bauchi shi ya wannan bayanin. Aka yi bayani akan kaza, aka yi bayani. Waɗannan duk malamai ne suka zo suka gama.
Daga baya aka yi concluding cewa ya kamata gwamnati sani ba iya ƙarfinta shi zai magance wannan matsalar ba, don akwai hannu na wasu mutane a waje. Ya kamata a yi wa ƙasar nan addu'a, Allah ibada zaman lafiya kuma ya taimaki musulmi akan wannan ƙasƙancin da yake fuskantar su. Duka muka yi wannan gabaki ɗaya muka gama. Wasu tsinannu marasa albarka mugaye suka bi suka yi ta ɗaukan hotunanmu, suka ɗauki hotunanmu, ɗauki hoton Malam Abdullahi, a ɗauki hoton Bin Usman, a ɗauki hotona, a ɗauki hoton ɗan Ɗahir Bauchi, a ɗauki hoton Bazulai ɗan gidan Nasiru Kabara, a ɗauki hoton Shehi Shehi, a ɗauki hoton wayewa da sauransu. Kawai sai aka zo kurin sai aka haɗa, kawai sai aka yada, aka ce ai ga malaman Ahlus sunna nan sun je gidan gwamnati sun yi maulidi. Allah ya isa. Ka duba fa mukhadara muka yi fa, muka mambarin da me ban faɗa ba, ba ma gaya muku wallahi tallahi wani wa'azin idan mun yi, wallahi Allah ina gaya muku wallahi ba ma iya komawa gida. So ni yanzu irina sau nawa ana kama ni, na taɓa gaya wani? Sau nawa? Sau nawa ana zuwa jami'a? Akwai shaidu a nan yan hizba. Sau nawa jami'an tsaro suna zuwa a nan gurin su rutsa ni a masallaci su ga ba zai yiwu ta tafi da ni ba. Muka yi mukhadara. Ku duba fa 'yan siyasar ko ba su yi magana ba. Mu fa muka yi har muka samu muka yi shugaban ƙasa, ni da baki na ɗinan gani ga shugaban ƙasa, wallahi na gaya masa, na ce wallahi ya kamata a ji tsoron Allah a taimaka mana, ana cutar da mu. Wallahi na gaya masa. Amma an faɗa a network, an faɗa a yaɗa, an faɗa mun yi wannan aikin. Ina 'yan siyasar da suke cewa ku ba su ƙuri'a, me suka yi? Mun tafi don mu je mu nemo wa jama'ar mu 'yanci. Mun shiga bila, mun yi wa'azi, an karanta Ƙur'ani, an yi Allahu Akbar, azhar ta yi aka kira sallah a gurin, aka tada sallah, muka faɗi saƙo. Wallahi mun faɗi saƙon da ba a taɓa zuwa aka gaya waɗannan mutanen ba. An tara mana duk Najeriya, tirakun Najeriya, kuma mun gaya musu. Me yasa ba a ɗauko bayanan da muka yi ba aka yaɗa, sai aka ɗauko hotunan mu ana yaɗa ana cewa mun je maulidi saboda wulakanci. Kuma abun baƙin ciki kaga wai mutum wai Ahlus sunna wai a gaya mai wannan magana wai har ya yadda, wai har ya yadda. Yanzu duk shekarun da muka yi muna muku wa'azi, muna muku da'awa, muna karantar da ku, muna gaya muku, ba ku yadda da mu ba ashe? Akwai wani mutumin da ya sai kira maulidi? Akwai shi? In kun yadda har mun je maulidi, ashe an yi asara, ashe ba ku da malamai. Yanzu Bin Usman, yanzu Sheikh Abdul Wahab, yanzu Sheikh Ishaq Yunus daga Kaduna, Sheikh Almanar, Sheikh wane ne daga Gombe, wane wane daga abin daga Lagos, wane wane, duk mu haɗu ga baki ɗaya a ce mu je mu yi maulidi. Na'am, ka duba fa yanzu harkar yaran nan fa, harkar yaran nan fa har tsoratar da mu ake, ana buga mana waya ana cewa kaza. Akan mun yi magana akan nace wallahi sai dai ranmu ya fita. Ai gashi kuna gani, ku gane su waye suke son ku, su waye suke taimakon ku. Mun sar yadda rayuwarmu muna faɗan maganar da ana jin tsoron a faɗe ta, amma shine sakamakon da za a zo a yi mana, a zage mu. To kaddara mun je maulidin, ba za a duba kuma aikin alherin da muka yi a baya ba, bai isa ba ya wanke mu. Yanzu ba mu da alfarmar da za a yi mana alfarma in mun yi abu na kuskure a rufe mana ma misali. Wallahi Malam Abdullahi ce mun yi wallahi bai bacci ba a ranar saboda bakin ciki da saboda mun je mun ga me muka je, me yi nasarar da muka yi akan wannan tafiyar. An gaya musu kuma wallahi za ku ga canji. A take aka kafa task force ba, aka gaya wa chief of staff cewa lallai yanzu duk wanda aka kama ya shigo da kaya ko a Kano ko a Arewa ana kama shi kurin a kai shi kurkuku kafin ma a je wani gurin dan sanda ko wani gurin soja, a kai shi kurkuku kawai. Ya ce a kawo mai takardar gobe an zo aiki zai sa hannu a kanta. Su da kansu sun faɗa ba a taɓa zuwa aka gaya musu gaskiya akan wannan ba. Ka duba yaƙin da muka yi, jihadi ba annabi ya ci kalma to haƙin inda sultanin jair. To nan muna zuwa muna gaya muku, duba kuma rashin adalcin mutane. Yanzu da wani abu ya faru a garin nan, ai ta maka waya, malam ya kamata ku yi magana fa, malam ya kamata, duk abin da ya faru in ba mu yi magana ba a zage mu. A ai an gansu ne, ai an ba su kuɗi ne, ana ba mu kuɗin za ku ga mu a haka? Ba mu da jirage, ba mu da gidaje, ba mu da kaza ba, ana ba mu kuɗin. In ba mu magana ba a zage mu, in mun yi magana kuma a juya maganar. Yanzu in wani shugaba ya laifi, in muka zo muka ragargaje shi anan kuma na Allahu Akbar, ku ta Allahu Akbar, ku ai kaza kaza da sauransu. To mun yi anan, Wataƙila sautin bai kai masa ba. To mun samu damar da za mu shiga har gidansu inda suke mu isan musu saƙo. Bai kamata ku gode Allah ba? Kuma ne magana wai an haɗu da wani an haɗu, ah to bara a haɗu da su ba? Har da kiristoci muna yin taro. Ni ɗin nan naje a Kaduna mun kwana biyu ma muna tare da kiristocin ƙasar nan, an haɗa mu. Mun yi taro kuma akan abin da ya shafi security na ƙasa ne. Suka tashi suka yi bayani akan su abin da suka fahimta akan musulunci, musulunci maƙiyinsu ne. Aka ba mu dama aka yi musu bayani da turanci, aka musu da Hausa. Na yi ta kawo annabawa da mun yi tarayya da mu da su. Annabi kaza kuna da shi, muna da shi a cikin Alkur'ani, kuna da shi a Bible, muna da shi a cikin kaza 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 kaza. Duk shiboyi suka kawo. Wallahi ana gama wani kirista ya riƙe ni ya ce, ah, yanzu da this Islam? Na ce this is the true picture of Islam. Muka ce ku daina tura mutanen ku suna kashe mana mutane. Ɓata gari ne a cikin ku suke wannan, mu ma ɓata gari ne a cikin mu suke kaza. Akwai inda muke haɗuwa, akwai inda muke rabuwa. To mun samu dama mu je mu isar da saƙon mu karanta musu a can. Mai kwan yan uwa a gode Allah a ce kaza da sauransu, kuma an zo an yada abun an canja masa ma'ana. Ita kanta matar shugaban ƙasar fa sai da ta fito ta ce jama'a wannan taron ba na maulidi ba ne. Taro ne na taimakon ƙasa, taro ne na taimakon arewa. Kuma malaman nan su ne suka fi mu sanin matsalolin da talakawa suke ciki. Gidan rediyon BBC da waye da sauran suka zo suka yi bayani, su ma suka ce ba na maulidi ba ne. Amma har yanzu wasu suna nan suna cewa ai sun ci maulidi, an sun je maulidi, an sun je maulidi. Wai dole sai ka samu malamin ka yayi laifi ka yada. Ai ku kai asara. Kuma bari gaya muku, kun ga sauran malaman da muka je da su wanda ba Ahlus sunna ba, ko ɗaya ba wani almajirin su yi magana akan su. Ko ɗaya, ko ɗaya ba wanda ya ce kaza, ai an gansu da malam wani, an gansu kaza, ko ɗaya. So wannan ba daidai ba ne. Kuma duk wannan ina muku bayani akan rauni da sakaci ne da muke ji. Allah shine shaida. Wai wani an zo, wai ya zo, wai ya zo ya yi sallah, wai a nan wai bai yi bacci ba, wai yana cikin damuwa, wai su malam sun je maulidi. Yana faɗa wani guri, amma ni bai zo ya same ni ba. Ka zo ka haɗu da ni ka yi min bayani, in kora maka jawabi. Ashe ba jarumi ba ne kai. Yanzu har kana tunanin in ko mafarki kai aka ce ma mun je gurin maulidi ba ka yi sadaka ba, ka nemi shaidan ya tinkare ka. Allah kiyaye mu. Kuma na addu'a Allah kare mu. Ai akwai wasu da ba mu ba kun sani, akwai wasu da ba mu ba kun sani, kun sani, kun san bambancin mu, kun san wanda ba mu ba, ai kun sani. Ba za ka yi faɗi alheri ba, ba za ka yi kyakkyawan zunubi da zato ga mutum ba. To zuwa za mu zo mu zuba ido mu ƙyale wasu su tafi. In mun ƙyale kuma sai a ce ai gashi nan sun ja gefe, an ji ana ta yanke hukunci, su ba sa zuwa su kaza. To kuma ka je kuma a ce kaza. So wannan shine abin da ya kai mu, mu je mu isar da saƙon Allah a wurin da yake in mun faɗa wata ila ba a ji, ko sai dai a kai musu. Muka je gaba da gaba muka kora musu jawabi, muka ce ga saƙon Allah. In akwai wani abu ba wannan ba, mu haɗu a kiyama da mu da ku. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.